Assalamu alaikum. Shugaban Ukraine Petro Poroshenko ya gabatar da manufofin samun zaman lafiya a gabashin Ukraine, a ciki har da tsagaita wuta. A Iraƙi, sojoji sun ce sun ƙwace ikon matatar ɗanyen mai mafi girma a ƙasar da ke Baiji, wajen da mayaƙan kai suka kai wa hari. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a Afghanistan Abdullah Abdullah ya yi kira dakatar da ƙirga ƙuri'u a daidai lokacin da ake zargin akwai maguɗin zaɓe. Har yanzu ana ci gaba da neman gawarwakin jama'a bayan nutsewar wani jirgi da ke ɗauke da mutane 97 waɗanda ake zaton bakin haure ne a gabar tekun Malaysia, inda akalla mutane guda biyar suka rasa rayukansu. A ƙarshe, wasu shagunan sayar da kayan alata a Spain na ɗaura ɗamarar bikin naɗin sabon sarki a lokacin da Yarima Felipe zai zama Sarki Felipe na shida. Assalamu alaikum.